على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya da yabo ga Allah madaukakin sarki subhanahu wa ta'ala wanda ba mu damar sake zaunawa saboda ci gaba da karatu a cikin littafin Ash-Shatibiyya. A cikin sa muke karatun abin da ya shafi kirawoyi guda bakwai. Muna ƙara addu'a ga mawallafin littafin, Allah ya masa rahama, ya masa gafara, ya sa aljanna zama kowa gare shi da mu da muke koyi da abin da muke tsinta a ciki. Allah ya taimake mu. Muna cikin babul idgham al-kabir. Babul idgham al-kabir za mu kuma tashi bakin 112, inda malami yake cewa wa indahum al-wajhani fi kulli mawdi'in tasamma li ajli al-hadf fihi mu'allala kayabtaghi majzuman wa in yaku kadhiban wa yakhlu lakum an 'alimin tayyib al-khala wa ya qawmi mali thumma ya qawmi man bila khilafin 'ala al-idgham la shakka usila wa idharu qawmin ala luqin likawnihi qalil hurufin raddahu man tanabbala بإدغام لكيدا ولو حج مظهر بإعلال ثانيه إذا صح لا اعتلى وإبداله من همزة هاء نسلها وقد قال بعض الناس من واو ابدلا واو هو المضموم هاء واو هو المضموم هاء كهو من فأدغم ومن يظهر فبالمد عللا ويأتي يوم أرغمه ونحوه ولا فرق ينجي من على المد أولا وقبل إسن الياء في الله عارض سكونا أو وصلا فهو يظهر مسهلا. Malam yake cewa wa indahum alwajhan, an samu huska biyu, wato malamai sun rawaito huskoki guda biyu ga kira ga riwayar Susi ana bi Amr, qira'ar sata idgham al-kabir wa wato Abu al-Basri. Bayani ya gabata akan ta'rifin idghami, bayani ya gabata akan rabe-raben idghami, bayani ya gabata akan abin da ke kawo idghami, bayani ya gabata akan abin da ya shafi yadda ake idghami a darasin da ke gabanin wannan. To a cikin wannan malam zai ambaci wurare biyu, ko kuma in ce wuraren da Imam Susi ke da huska biyu, halaccin yin idghami al-kabir da kuma halaccin yin izhari saboda wani dalili daga cikin dalilai. Shi ne ke cewa wa indahumul wajhan, gare su an samo huska biyu gare shi, fi kulli mawdi'in, a cikin kowane wuri wanda ta samma, wanda an ambace shi, amma wanda abun da ya faru shine li ajli haka fihi mu'allala, wanda za a ambata, wanda saboda wato alhadf, wani abun nan, wani sharewa ko cire wani harfi daga cikin haruffa yasa asalin kalmar wato ta zan a naqisa saboda goge ɗaya daga cikin haruffanta, kuma ta zan mu'talla saboda ɗaya daga cikin haruffanta haruffan illa ne. To sai ya kasance haruffan idan sun haɗu biyu, misalan sun haɗu, to akwai halaccin fuska biyu, izhari ko idghami. Na san ba gane wannan bayanin ba. Abun da ya kamata ka gane shine ya kamata ka kula abun da kenan shine a cikin matsayin Imam Susi, duk inda aka samu haruffa biyu iri ɗaya, inda cikin kalmomi biyu suke, ɗaya cikin kalma ƙarshe, ɗaya farkon kalma mai bi mata, idghami ya tabbata kamar yadda bayani ya gabata cewa wala wa ma kana min mithlin fi kalimatayhima fala budda min idghami ma kana awwala. Duk inda aka sami mithlain a cikin kalmomi guda biyu, ba makawa sai an idghamin na farko a cikin na biyu. To sai zan akwai inda mithlain din ne, amma kuma idan aka dibi asalin kalmar ta farkon, ma'ana harafin farkon a cikin kalmar, ƙarshen abun da ya faru da ita shine akwai wani nau'in hazf na nahawu da ya faru a ciki. To shine idan ba gane bai ba da misali, ka yabtaghi a baiti na 124, ka yabtaghi majzuman, kamar yabtaghi inda Allah ke cewa Bismillahir rahmanir rahim ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه ومن يبتغي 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 غير يبتغي غير. To ga gainun ga gainun, a hankalce idgami ya tabbata ga riwayar Susi. To amma kuma idan aka dibi yanayin kalmar yabtaghi din, ai asalinta ibtagha ne, yabtaghi. To idan aka koma ga asali, to ba ganin da ganin ne za su haɗu ba, ai akwai yawon tsakiyar su.
Yawon ɗin kalmar ibtagha yabtaghi. Sai suka ce to tunda har akwai wannan asalin, to ya halatta ya huska biyu, ko dai idghami cikakke ko kuma izhar cikakke. Me misalin idghamin? Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min. Shine misalin idghami. Misalin izhari kuma shine kamar yadda aka saba, irin yadda aka saba da sauran wayoyi, irin riwaya Hafsu da sauransu. Majzuma sai yake cewa jazma. Me yasa ya zama majzum? Saboda man ɗin nan kowa ya san cewa man da cikin harufan sharadi, kuma harafin sharadi yana sa kalmar da ta biyo shi ba ta zama majzuma. Da kuma majzuma a cikin idan fi'ili, wato idan fi'ili ya zama mu'tal al-akhir, alamatul jazmi a wurinsa shine hazfu harfil illa, hazfu harfil illa shine abin da ya faru da shi. Haka nan wa in yaku kadiban, asalin wurin wa in yakun kadiban, amma kaga in ta zo za ka sai ka share harafi ɗaya, za ka sai kuma ya kuka ya kuka. Wa in yakadiban fa alaihi kadibu a cikin suratu Ghafir. Allah ke cewa wa qala rajulun mu'minun min ali fir'aun yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah faqad ja'akum bil bayyinati min rabbikum wa in yakun kadiban fa alayhi kadibu. Yawa su zai ce wa in yakadiban fa alayhi kadibu, kaga da wami kenan. Ko kuma halaccin izhari, saboda asalin kalmar yakun, to sai aka share harafi da ke tsakanin nunun din, kafin din da kafin din da kafin, ma'ana nunun kenan. To ya duba wannan huskar sai a ce huska biyu ke ga wurin, amma dai huskar idghami ta fi shahara inda Imam Susi ne. Haka nan yakhlu lakum, inda Allah ke cewa uqtulu yusufa aw tarhuhu ardan yakhlu lakum, yakhlu lakum wajhu abikum. Yakhlu la, ga lamun da lamun sun haɗu, inda lamun da lamun sun haɗu a idghami ya tabbata kenan. To amma kalmar yakhlu din za a kalla daga khala ne, yakhlu, kaga mu'tallal akhira, mu'tallal akhir ce. Eh, asalinta akwai harafin illa ƙarshen ta, don haka idan suka haɗu yakhlu lakum, zaka samu cewa ba lamun ce ki bi ma lamun kai tsaye ba, akwai wani harafi tsakiya. To amma da ke an share harafin, sai ya halatta a yi dawami idan aka yi la'akari da haɗuwar harufa, ya kuma halatta a yi izhari idan aka yi la'akari da dubin yanayin asalin wato kalmar. Ina wani malamin ke faɗi a taƙaice. Ya ce an alimin, wannan bayanin an samu shi daga babban malami tayyibil khala, mai kyakkyawar alkhala. Asalin kalmar khala, malamin da ke nuni shine Imam Susi, Abu Shu'aib Salih Ibn Ziyad as-Susi rahimahullahu ta'ala. Yawa wannan karin yabo ne Imam Shatibi ya masa. An alimin, wannan riwaya an samu ta daga malami tayyibil khala, mai daɗin ciyawa. Da asalin kalmar khala kuma a ce ciyawa, haki ɗanye shar, mai ban sha'awa da kallo, lokacin kallo. Shi yasa aka ce Annabi sallallahu ya ce a Madina, haramin Madina da Makka, la yuhtala khalaha wala yu'dhur shawkuha wala yunfaru sayduha. Saka wannan ciyawa din, to a nan wurin an yi amfani da wato kalmar ciyawa, amma ana nufin an karɓo wannan magana daga malami mai kyakkyawar hali, kyakkyawar ɗabi'a, mai kyakkyawan wato yanayi, da kasan kyakkyawan wato shuka yabanya mai ainihin wato kyawu. Shi ne Imam Susi. Ma'ana wannan magana an samu shi gare ta. Sai bai ta 125 malaka cewa wa ya qawmi mali thumma ya qawmi man bila khilafin ala al-idgham la shakka ursila. Wa ya qawmi mali, inda Allah ke cewa ya qawmi mali ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar. Wa ya qaumi ma, ya qaumi ma, gami mun gami mun sun haɗu. Kaga tunda mim da mim sun haɗu, a hankalce shine ayi idghami sai ga su kenan. Sai ce me? Wa ya qaum ma li ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar. Misali. To me yasa yin madda? Eh, dama idan harafin madda ya zo gabanin harafin da aka mai idghami, dole a sha madda wurin qawlan wahidan, ittifaqi ulama'i yani alqira'at wa ulama'i tajwid, sai ya kuma maddul lazim. To me yasa malam ya fitar da cewa irin wannan wurin ya qawmi mali thumma ya qawmi man bila, haka ya qawmi man wa ya qawmi man yansuruni min Allah in tarattuhum, sudhuru kenan. Ya qaumi man wa ya qauman.
Yace bila khilafin alal idgham, babu saɓani game da cewa za a idghami, la shakka, ya ƙara mai maka cewa babu ko shakku, ursila an aika idghami, ma'ana akwai shi, akwai idghami. Wa ya qawm ma li ad'ukum, wa ya qawm man yansuruni min Allah in taradtuhum. Me yasa ya kawo mutum cewa ba makaranta sai an yi idghami? Saboda kada hankalin ka, kada tunanin ka baka cewa to ai tunda an ce yakhlu lakum fuska biyu, yabtaghi fuska biyu, shi ma ya kamata ya zama fuska biyu, saboda asalinsa ya qaumi. Duk inda ya qaumi yake, asalinsa ya qaumi, ma'ana ya kuce ma'ata, ya qaumi mali, ko shi irin shi ne yayi misali. Eh, asalinsa akwai ya'un ƙarshen mimun ɗin, to tunda akwai ya'un ƙarshen mimun, ko shi irin wancan hukuncin ne ai. Ma'ana ba daga mimun zuwa mimun, ba daga mimun sai mimun kai tsaye ba, akwai wata ya'un wadda an share ta saboda wani dalili. To nan ɗin ya halatta fuska biyu izhari ko idghami? A'a. Shine Imam Shatibi ya fitar maka da, ya gusan maka da kokwanto cewa ɗebe kokwanton komai, nan wurin babu wani khilafi, Susi ya rawaito idghami kai tsaye, babu wata fuska ta ainihin izhari wato a wurin, ko da kuwa asalin wurin ya qaumi. Daga nan mana sai cewar cewa bakin 126 ce wa izharu qaumin al-lut li kaunihi qalil hurufin raddahu man tanabbala bi idghami kaidan ولو حج مظهر بإعلال ثانيه إذا صح لا اعتلى. وإظهار قوم آل لوط, wasu jama'a sun ruwaito wai ai izharin ala lut, illa ala lut, sai ka faɗi haka wai, ba sai kai da kai ba, illa lut, ba wannan shine ruwaya Susi ba, saboda ga lamun ga lamun sun haɗu ai. Wai suka ce a ana ai izhari, ana ai izhari. Dalilin su ne likaunihi qalil hurufin, wai saboda kasancewar wato ala wato yana da karamcin haruffa, haruffa uku ɗin, daga a ɗin sai alifin tamada ɗin nan sai la ɗin kai tsaye. To haruffan wai sun yi kaɗan, don haka ya kamata a ce ai izhari wurin. Sai dai sai shine ke cewa likaunihi qalil hurufin, saboda kasancewar sawai mai karamcin haruffa. Sai dai ce raddahu man tanabbala, a tuni mai hankali ya yi musu raddi, ya yi ma wannan magana raddi. Da me mata raddi? Bi idghami lakaida. In dai za a yi idgamin laka kaida, fa yakidu laka kaida. In dai za a yi idgamin fa yakidu laka kaida, sai a ce fa yakidu laka kaida. To ai ya ma ƙarancin harufa, kuma kowa ya rawaito, kowa ya tabbatar da cewa babu saɓani akan cewa Susi na idgami wurin lakaida, fa yakidu laka kaida. Inda Allah ke cewa a kisar Annabi Yusuf, ya ce ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu lak kaida. La taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu lak kaida. To tunda an yadda akwai idghami a nan wurin, ai yafi ƙarancin harufa bisa ga ala, tunda laka ai harufa biyu ne ai, daga lamun sai kafin kai tsaye, sabanin ala harufa sun kai wurin uku. To shine ma'anar mai hankali ya musu raddi, ko kuma magabatan mu sun riga sun musu raddi game da wannan magana. Walau hajja muzhirun, shi mai inkarin, mai son ya ce ya kamata a yi izhari kuma an rubuta izhari, walau hajja muzhirun, da ma ya kafa hujja ta dalilin cewa a yi izhari bi ilali thanihi, da cewa yayi ma harafi na biyu a cikin harka ala harafin illa ne, shine ilali thanihi. Kaga ala tsakiyar na harafin illa ne, hamza sannan alifin tamadda sannan lamun, kaga akwai harafin illa ciki. To inda ma cewa yayi a yi la'akari da harafin illa ya zo gabanin harafin da za a yi mai idghami, don haka ya kamata a yi izhari. To sai aka ce idza sahha, ko da ko ya inganta daga Imam Susi, la'tala, da ya rinjaye, to ba rawaito ba, bai inganta saboda babu abin da ya hana a yi idghamin aluto kamar yadda aka yi idghamin fayakidu lakaida. Shine ma'anar wannan wa izhar qaumin, wasu jama'a sun yi izharin ala lutin, wato illa ala lut, likaunihi qalil hurufin, dan kasancewa sawai yayi karamcin haruffa. Sai dai radda mun tanabbala, masu hankali da tunani sun musu raddi bi idghami lakaida, saboda halaccin yin idghamin lakaida. Walau hajja muzhirun, da a ce sun ya kafa hujja shi mai cewa ai izhari din bi ilali thani, cewa harfi na biyu na illa ne, idan sahha, ko da hakan ya inganta an rawaito haka din, la'atala, Da ya rinjaye, ma'ana muƙaddara cewa a ruwayance, a hujjance, an ruwaito Imamu Susi baya idghami wurin ala lutan. To in har aka ruwaito cewa baya idghami, to nan ne mai lugar Arabiya zai kawo salo, sai ce abin da yasa baya idghami saboda harafi na biyu a harafin illa ne, shi yasa aka hana. Kasan ya kai abu, mutum da wata hujjar kawowa sai ya ce abin da ya kawo kaza shine kaza, ai ba a yin kaza saboda abin da ya kawo wannan abun shine kaza. To in lamari ya zo ya sa abu inda mutum ke tunani ko hujjar da ya riƙe rikin ta kai ka sallama, in dai riwaya ta inganta, ni kauya kawai bar tsaya jayayya dan uwa, kar ka tsaya jayayya dan uwa. Kamar da ka sani, khilafi ana samun shi a kowane ilimi, ana samun saɓani a cikin ilimin hadisi, ana samun saɓani a cikin ilimin fiqh, ana samun saɓani a cikin wato ilimin lugha, ana samun saɓani a cikin abin da ya shafi wato qira'at, ana samun saɓani a cikin ilimomi daban-daban, har a aqida ma an samu saɓani tsakanin wurin fassara wasu nasoshi. Amma dai a koda yaushe gaskiya inda ta tabbata ta bayyana, to dole ne a bi ta inda ana son a zauna lafiya, musamman gaskiya wadda take da ingantaccen hujja da ainihin wato riwaya. To sai kuma taujihin wannan kalma, wato aladin nan. Malaka cewa fa ibdaluhu min hamzatin ha'un asluha wa qad qala ba'd an-nas min wawin ibdila. Kalma ala ɗin nan, ibdaluhu min hamzatin, alifin ta tsakiya tsakanin alhamza da lamun, me asalinta? Aka ce an ibdalta ne, an canza ta ne daga ainihin wata alhamza, wadda wannan alhamzat wato ha'un asluha, ha'un ne asalinta. Misali, kalma ala asalinta a'la, gabanin ta kawo wannan asalinta shine ahala, tunda yanka jance illa ala Lutu, ma'ana sai jama'ar Annabi Lutu. Kaga ala ma'anarsa ahala kenan. To ahala ɗin nan sai aka yi ibdalin hawan ne ya koma alhamza, ya koma a'la. To bai kuma yiwa alhamza ya zama sakinin bayan alfathu. Abin da fi sauƙi shine a mai da shi harafin madda, wato alifin kenan, sai ya koma ala. Shi ne ma'anar fa ibdaluhu min hamzatin ha'un asluha. Wannan bayanin an samo shi daga Imam Sibawaihi, ɗaya daga cikin masana wato ilimin lugar Arabiya, musamman na hau. Wa qala ba'd an-nas min wa nubdila, wasu malamai, sashen mutane sun ce a'a, daga wawa aka ɗebo wannan kalma. Kalma ala an ɗauko ta ne daga awala, sai aka mai tunda wawan ta zama maftuha ba da alifin ko kuma ba da fathin, to ta yi dacewa da a mai da ita ma'ana bayan hamza, ta yi dacewa a mai da ita alifin ta madda, sai koma ala madadin awala. Wannan magana kuma an rubuta daga Imam Kisa'i, ɗaya daga cikin masana lugar Arabiya, sannan ɗaya daga cikin mai mazhabi a cikin mazahib na ainihin wato a kira da cikin kira'o'in Alƙur'ani mai girma. Daga nan mala ya ce wa wawu huwa al-madhmum ha an ka huwa man fa adghim wa man yuzhir fa bil madd allala. Wawu huwa al-madhmum ha, wawan din huwa wadda hawan din ta dhamma gare ta, fa adghim, to kai mata idghami kai tsaye. Wa man yuzhir, wanda ya rota mata izhari, fa bil madd allala, to da madda ya kafa hujja. Me ma'ana wannan bayanin? Kun san akwai huwa da hiya, wayanda in suka zo gabanin, in huwa ta zo gabanin wawan ko fa'un ko lamun, haka nan hiya in ta zo gabanin fa'un ko wawan ko lamun, to Imamu Susi da Duri da Bazi da Kumbul da ainihin Qalun, a banda Bazi da Kumbul, a za mu ce Abu Amr dai za mu ce, sai mu ce Susi da Duri, sannan mu kuma mu ce Qalun da Abul Harith da ainihin wato a wancan durin guda ana duriya da Kisa'i, suna ɗaure hawan, suna ɗaure ta. Eh, to haka sun suna cikin masu ɗaure, su ce wa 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 la wa inna hadha la wal qus al haqq, misali. To idan hakan ta faru, sai ya kasance ga an ɗaure hawan, sai ga wawan ta biyo bayanta, sai ga wata wawan ta biyo bayanta, to kai tsaye yana da ba me irin me irin tara zalimina mushfiqina mimma kasabu wa huwa waqi'un bihim, wa huwa waqi'un Bihim wa huwa waqi'un bihim, ba matsala. To amma in huwa ne wanda ɗaya daga cikin harufan nan ba su zo gabanin sa ba, misali shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal, shi wannan fa shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa al mala'ika, kai tsaye da ya tabbata, bai ma da wata wahala, bai ma da wata wahala, bai ma da wato wata wahala. Shine ma'ana wawu hal madmumi ha'an, ita wawan din da ha'un din ta zama gare ta, ma'ana wawan din da ha'un din da ke gabaninta, wawan ko fa'un ko lawan ba su zo gabanin su ba, irin su shahida Allahu annahu la ilaha, hal yastawi huwa wa man ya'muru bil adl, ya ce fa adghim, kai tsaye kai idghami. Wa man yuzhir, duk wanda ya ce ayi zahari, fa bil maddi allala, ya kafa hujja da ainihin madda, cewa wai an kace shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa al mala'ika, cewa wannan ba idgham ba ne, bai kamata a yi idgham, saboda suka ce ai da ka ja da ka daure to wawan zai koma harfin madda, kamar irin su innal ladina amanu wa amilu, cewa wai irin su hukunta su ɗaya, amanu wa, to sai suka ce ya koma na madda, ba idghami ne za a yi ba. Amma magana gaskiya idghami ne mana, akwai bambanci ai. Bambancin da zai faru shine shi idgham za a yi shadda ga harfin ne. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwal mala'ika, wanda in madda ce ja ne za a yi huwal mala'ika amanu wa amilu salihat, za ka ce amanu wa, za ka faɗi wannan duk da shaddatan ana son ka yi ta da sauƙi saboda kasancewar wawan na da cikin haruffan wato le. To daga ciki nan ma'ana an rawaito izhari da gami, amma dai idghami ya fi hujja. To daga nan sai ya ƙara cewa wa ya'ti yawmun adghamuhu wa nahwahu wa la farqa yunji man 'ala al-maddi awwala. Irin ya'ti yawmun, ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi wa la khullatun wa la shafa'a wal kafirun hum adh-dhalimun, Baqara. Wannan ya'ti yawm, ya'ti yawmun, ka ya tun daga ya sun zo, tun da har akwai halaccin idghami wurin nan, to don haka babu abin da ya hana wato ai idghami ko a wancan wurin. Sai ka ce ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum, anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati yawmun la bay'a fihi wala khullata wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. To shi kenan. Ba za ka ce in haka ce can wurin babu idghami, to ai irin su ne na wurin, irin su ne na wurin ai ya ti yauma, ya ti yauma. To daga ce dai akwai idghami. Wala farqa yunji man ala al-maddi awwala, babu wani bambanci, la farqa, ba su da bambanci wanda yunji man ala al-maddi awwala, wanda zai tsirar da wanda ya kafa hujja da madda, wanda ya kafa hujja da cewa za a yi madda, ma'ana wanda ya kafa hujja a matsayin madda ne ba za a yi ba, bai da dalili, bai da hujja wato a wannan bayani. Sai baitin ƙarshe, baitin 130 daidai, malam yake cewa a 131 kenan, wa qabla isna al-ya'u fil la'i 'aridun sukunan aw waslan fa huwa yuzhiru mushila. Wa qabla isna al-ya'u fil la'i 'aridun, qabla isna, kafin ya isna, inda Allah ke cewa wallahi ya isna a cikin suratul talaq, shine ke cewa qabla isna al-ya'u fil la'i, a cikin kalmar la'i ɗin nan wallahi, to wannan yawon din aridun, wato babu ta ne can asali, sukunan a wasulan, sukuninta ko asalinta ko waninsu, ko kuma sukunan wa asulan, sukuninta aridun ne, sannan ita karan kanta ma arida ce, fa huwa yuzhiru mushila. To don haka sai aka rawaito yana yin izhari, yana mai sauƙawa. Me ma'ana wannan bayanin? Abinda ma'ana wannan bayanin shine dama idan ka kalli dama an rawaito daga Abu Amr al-Basri rahimahullahu ta'ala yana karanta wallahiya, to bai da ya'un din ta i, to sai ya kasance hamza ke gare shi, to hamza kuma sai kuma ya daure abin da ya mai da ya ainihin bidan ta zuwa ya'un sakina, kamar da zuwa cikin suratul Ahzab, wa bil hamza kullul la'i Wala ba'dahu dhaka wa biya'in sakinan hajja hummala wa kal ya'i maksuran li warshin wa anhuma wa qif muskinan wal hamzu zakihi bujjila. Ma'ana shi Imam Abu Amr al-Basri abin da ya ruwaito a wurin wallahi wallahi, babu ya'un ta can gaban alhamza, sannan ita alhamza ɗin karan kanta kuma an mashe ta ya'un sakina. To da aka mashe ta ya'un sakina, haka ya'un sun haɗu guda biyu kenan, wallahi ya wallahi ya, ga ya'un ga ya'un, to sai zan idghami ya tabbata ga su kenan. Tun daga ya'un ga ya'un, duk inda ya'un da ya'un suka haɗu, ai haka idghami ya tabbata. To amma sai aka ce a huska biyu ke akwai izhari ko idghami. Me ya kawo wannan? Saboda dibin asalin ita karan kanta ya'un ɗin, asalin wurin alhamza, aka mai da alhamza ya koma ya'un, sannan kuma da aka mai da shi ya'un kuma aka daure ta. To kenan haka da ya'un ɗin da sukunin ta dukan su aridai ne, ba asalai bane. Don haka wannan canjin da ya faru a cikin wannan kalmar sai ya halatta a yi izhari ko idghami, amma idghami ya fi shahara, a duk da dai huskokin gabaki ɗin su ingantattu ne. Yawwa, wallaya kuma wallaya, ko kai shadda a matsayin ka idghami kuma ka ja da tsawo, sannan kowane sai halatta kasurin sa, wato a yi kasuru ko kuma a ja shi wato da tsawo, ma'ana huskar ushba'i ko kuma huskar wato asr, huskar izhari ko kuma ainihin wato huskar idgham. Allah ubangiji ya ƙara gane da mu, ya tabbatar mu da alkhairi. Sai zama na gaba da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.